Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sunana Aminu Surajo. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, wannan wani application ne wanda zai ba ku mamaki ƙwarai da gaske. Shi wannan application ɗin ya shafi artificial intelligence ne. To zan muku bayanin yadda ake amfani da shi da kuma abubuwan da za ka iya yi a cikin shi ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin Play Store in nuna muku yanda wannan application yake. Idan ka shiga Play Store ɗinka kamar haka, to shi wannan application za ka yi searching ɗin shi, za ka rubuta Chat GPT misali, za ka ce chat, kun ga nan Chat GPT, ga nan a sama Chat GPT, sai kai clicking. Idan kai clicking, ba wannan ba ne ba, wannan na ƙasan shine Chat GPT ne, already ina da shi. Ga ya nan, idan kuka kula, ga ya nan mutum miliyan 7 suka yi review ɗin shi, mutum miliyan 10 suka ainihin downloading ɗin shi, sai kuma daga ɗan shekara yawa, sai kuma daga mutum ɗan shekara 12 abin da ya sama zai iya ainihin amfani da wannan Chat GPT ɗin. Wannan kenan. Ok, nan mega ce, 10 mega gare shi application ɗin, mutum miliyan 100 kuma sun yi downloading ɗin shi. Wannan kenan, kun ga nan. To idan muka shiga cikin shi, bara mu shiga cikin shi ku ga yanda cikin shi yake. Kun ga nan, wannan shine icon na shi wannan application kamar yadda kuke gani. Ga nan muna jira ya buɗe mana. Yawwa, haka shine fuskar shi. Idan kuka shiga cikin shi za ku ga yana da abubuwa da dama. Akwai inda za ka shiga kai mai tambaya ta voice, ba dole ba ne sai ka rubuta ko wani abu. Za ka iya kai mai tambaya yana baka amsa. Kana kuka gani nan gurin na shiga, nan ne gurin. To misali bari in fara tambaya daga kan shi application ɗin. Zan ce mai "What is Chat GPT?" Misali, "What is Chat GPT?" To bari ku ga in mai tambaya kai tsaye, wannan tambayar zai rubuta mun. Kun gani, "Chat GPT is an all forward language model developed by Open AI." Kun gani, "It is use advanced natural language processing NLP to understand and generate human like next people." To misali kun ga ya bani menene Chat GPT. To sai na ga ban gane wannan yaren da ya bani ba. To ba za ka ce "What is Chat GPT in Hausa" ba, sai dai kawai ba sai ka wahalar da kanka ba, sai ka ce kamar misali haka, "A mai da min shi da Hausa." Kun gani? "A mai da min shi da Hausa." To kawai abin da za ka rubuta kenan. Su kuma za su rubuta ma. Kun gani? "Chat GPT wani tsararren na'ura mai ƙwaƙwalwa ne da aka ƙera don iya fahimtar harsuna da amsawa cikin yanayi na ɗabi'a." Kun gani? Wannan shi ne. Sannan kuma akwai ƙarin bayani da za su yi ma: amsa tambayoyi, taimakawa wajen fassara ko bayyana ra'ayi ko kuma rubutu, labarai, rubuce-rubuce ko waƙoƙi, samun shawarwari ko, kun gani, misali kenan. To sai abu na gaba kuma, misali sai in ce in mai wata tambayar, sai in ce sura, misali bari in maku wani abu ku gani, sai in ce sura ta 2, sai in ce aya, in ce aya ta 255, sai in ce Ƙur'an. Kun gane? Idan Ba Ƙur'an ba, sai in ce Bible ko in ce wani yare, wani littafin misali. To wannan Ƙur'an shine zai nuna min a littafin da nake binciken. To da nai haka, bara ku gani, bara ku ga ikon Allah. Kun gani? Sura Al-Baƙara aya ta 250, wadda ake kira Ayatul Kursi, ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani, ga fassararta cikin Hausa. Kun gani? Abu ne mai sauƙi amfani da shi. Shine suka ce Allah babu abin bautawa sai shi. Kun gani? To sai yaren bai mun ba misali, sai in ce aje Hausa Ajami. Kamar dai yadda kuka gani, a maida min shi Hausa Ajami. Bari ku gani ikon Allah. Ga ayata, kun gani? To ga rubutun Ajami, ga rubutun Larabci. Kun ga an rubuto min shi da Larabci. To idan ɗan makaranta ne zai iya kwafewa kai tsaye ba tare da wani abu. Kun gani? Wannan aya tana da matuƙar daraja kuma tana ga da tarjama misali. To yanzu misali ina son a maida min shi da kowane yare, to sai ka ce a maida min shi yaren kaza. To haka ake yi wajen yin amfani da shi. Sai kuma zai iya taimaka maka wajen ƙirƙirar invitation. Sai ka ce kana buƙatar invitation, to sai ka je ka tsara invitation ɗinka a notebook na kan wayanka. Ka ce congratulation, invite let malam wane ko kuma Alhaji wane zuwa malam wane, malam wane. Sai ka ce to a ƙirƙirar min invitation. Kana cewa misali ka ce a ƙirƙirar min invitation misali, ka rubuta. To dole sai ka sa wannan kalmai ta saman nan, sai ka dawo kuma sai ka dawo sai ka sa, sai ka yi copy ɗin wannan rubutun da kai, sai ka sa. Za su ƙirƙirar ma shi kai tsaye ba tare da wani abu ba. Wannan haka za ku yi, ku yi amfani da shi. Sai tambayoyi, komi za ku iya yi a cikin wannan, in dai abin da ya shafi technologies ne, za ku tambaya a ba ku amsa. Har ma magana, kamar yadda na ce muku za ku yi magana. In ma yare kuke son ku canza dai, ga ya nan dai duk abin da za ku yi dai, ga ya nan za ku iya amfani da shi wannan AI ɗin. Yana da sauƙin aiki fiye da Google. Kana buƙatar tambayar wani shahararre ko wani labari. Misali bari in ce ina son labarin BBC ma, bari ku gani. Sai in ce ina son labarin yau na BBC Hausa. Kun gani? Sai ka tura. Misali bari ka ga, ga nan suna searching. Duk abin da ka tambayi in dai bai saɓa ma doka ba za su ba. Kun gani? Uwar gidan Tinubu ta kai wa gwamnan Jigawa menene menene. Kun gani dai, duk gasu nan za su lissafo muku abubuwan da aka ɗora a yau na BBC. Duk abin da kuke so kawai tsara mai za ku yi ku tambayi, zai ba ku amsa. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.